A gane cewa shi shugabanci kwankwasawa ne, baka san waye zai abin da ya kamata ba sai ya zo ya kama. Idan ya zo ya kama ka, shi kenan da alheri, sai mu riƙe shi mu goya masa baya samu ya tabbata. Amma yanzu da Abba yake wannan aikin, wa ka san za a kama ka? Me ya ne cewa zai zo ya kwatanta rabin rabin ma da Abba zai yi? Babu. Tunda baka da shi, sai ka dora wanda Allah ya baka, sai ka taimake shi domin a gyara Kano, Kano ta ci gaba. In ya gama takwas, wanda Allah ya kawo kuma sai muke fatan Allah ya kawo mana irin.
Amma misali ba Kwankwaso bane bai kawo Abban, me zai hana mutanen Kano su saurari Kwankwason su ji wanda zai kawo tunda Abban ya tafi APC?
Yadda Kwankwaso ya kawo Abba, haka Kwankwaso ya kawo Ganduje. Amma kuma Ganduje ya yi abin da Abba ya yi.
Menene yasa ne ku ɓangaren gwamna Abba falle ɗayan nan take ba ku tsoro?
Ai ba wani falle ɗaya suke ba mu tsoro. Saboda mun yadda Allah shine malikul mulki cutar mulku. Kuma ka gane wani abu guda ɗaya. Faɗan mutum ba shi zai tabbata ba, mu da babu tabbata za mu kai gobe ko za mu kai jibi. Allah da ya bashi mulki na farko shine zai bashi.
To saboda haka falle ɗaya ɗin dai daga comment section da sauran wurin jama'a kenan ba kuna ganin akwai haske falle biyun kenan za.
Yadda aka daga comment section da comment section ɗin zai kare. Amma abin da yake on ground shine zaka zo ka gani. Shikenan siyasa kawai ta tabbata ne akan dan an shiga APC ko kuma akan ci gaban Kano. Magana ce ta ci gaban Kano, gyara asibitoci, gyara hanyoyi, gyara makarantu.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Sani Musa Danja, mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kano kan harkokin wasanni da matasa. Barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka da an wani lafiya.
Alhamdulillah. Siyasar jihar Kano a iya cewa tun yanzu ta fara ɗaukar zafi a siyasance, ana cewa gwamnan ku falle ɗaya ne. Ku matasa, tun da ma'aikatar matasa kake kana wannan ɓangaren, ya kuke kallon wannan lamari?
Auzu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Ka san wato shi siyasa, yadda mutane suke ɗaukar siyasa. Wataƙila in ka ga mutum yana wannan, to wataƙila kawai shi aljihunsa yake duba ko kuma me zai samu. Amma in dai kana siyasa ne saboda jama'a, in dai kana siyasa ne saboda ci gaban Kano, in dai kana siyasa ne saboda al'ummar Kano da jihar Kano, to a zo a ce maka wannan gwamnan namu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamna mai daraja, ka ce wai kawai yayi so ɗaya ya tafi, to gaskiya baka da kishin Kano, baka son Kano. Saboda me? Saboda a kiyasi da aka yi, ba wai masoya ba, a'a, makiyan gwamnan ma sun fito sun ce tun da aka kafa Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya aiki a cikin wannan kankanin lokaci. Sannan kuma ba magana kankanin lokaci ba, a'a, da rigingimu iri-iri, fitintunu kala-kala. Yau an yi kaza, yau an canza sarki, an dawo da sarki, yau an kai shi kotu, an cire shi, an dawo da kaza, yau an yi kullum kullum fitina iri-iri kala-kala. Amma a haka da ya yi a cibin irin wannan abubuwan, sannan kuma wani ya zo ya fatan wai irin wannan gwamnan marasa shi, to wallahi sai da ƙarfin mai kare.
To amma abin da masu cewa falle ɗaya nan suke cewa shine kamar gwamnan ma kamar ya ruɗe a siyasance tun da ya bar mai gidansa, ya kasance ba shi ga ya kasa ba shi da tudun dafawa.
Mutane za su iya fitowa su yi magana a siyasance, amma kuma mu tsaya mu duba abu na zahiri kuma da gaskiya. Ni ɗin nan da nake magana, ni ma masoyin Kwankwaso ne, kuma ni ɗin nan da nake magana tare muka yi wannan jajircewar da soyayya da tsayawa tsayin daka, saboda mun ga yana to da abubuwa na ci gaban matasa, na ci gaban jama'a. Ko ba haka ba? Ni din ne na ɗaya daga da na ba da duk wani irin gudunmawa da wani zai fito ya yi tinkawo ya yi proud, ina ɗaya daga ciki wanda ne wannan. Ni ne wanda aka ba wa mukami a wannan gwamnatin ta tarayya na ƙi na biyo Kwankwaso. Ka gaya min, a cikin wanda suke tunanin cewa su suna son Kwankwaso, waye zai yi wannan? Waye zai iya irin wannan sacrifice da na yi? Ɗaiɗaiku ne daga ciki, wallahi da yawa ba za su iya ba. Amma idan kana bin mutum, to kada idan ka rufe, ka dinga abu na zahiri. Da me ake cewa gwamna ya butulci? Wai a ka'ida ma me ya butulci?
Sani Danja, wace fasara kake bata misali ta butulci?
Yawa, ni a tunani na kuma a ainihin context na butulci shine kamar yanzu mu zo da ni da kai mu shirya abu, ko kuma muna abu a misali, sai in zagaye In zagaya in ci dunduniyarka ko in zagaye in bata abin kai baka sani ba, amma sai in zo in nuna ma cewa muna tare da kai. Amma idan har da ni da kai muna tafiya akan wani doro, ba wanda zai disputing cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine hassasa gwamna a kan cewa ya zo ya zama gwamna, kuma jama'ar Kano tun ba sa karɓa ma suka karɓa. Shi ne wannan, ba za mu taɓa goge wannan ba. Da ya zo yi wannan ɗin, jama'a aka karɓa, saboda a lokacin shi ma yayi ne kawai da kyakkyawan niyya, abin zai yi kyau ba zai kyau ba a sani ba, kamar yadda ake gwamnatin ba daga baya da aka zo ba a ji daɗi ba. Wannan aka sake gwada, kuma ikon Allah Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna shi ɗa ne, ya nuna shi mutum ne mai kishin talaka, mai son Kano, mai son ci gaban Kano. Ya tsaya ya yi duka abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dora shi a kai ya yi, sannan kuma ya taho da nashi ƙare-ƙare abubuwa da shi bai yi ba, ba don kuma saboda kyautatawa jama'a.
To amma tafiyar da ya jam'iyyar APC, shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, ana kwatanta da babban butulci ne, tunda mai gidan nasa shi bai shiga ba, kuma shi ya kawo sa misali takarar nan.
Alhamdulillahi, butulci shine Injiniya Abba Kabir Yusuf kawai ya zage kawai sai dai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ji cewa kawai ya shiga APC. To wannan shine butulci. Amma duk wani da yake ya kwana ya tashi a Kano da wanda yake Najeriya ya ji kiraye-kiraye daga duka local government 44 ana cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna su shigo jam'iyyar APC domin a samu maslaha a Kano. Kowa ya ci wannan. A lokacin da na yadda da kai, na yadda da na baka shugabanci zaka iya, to na yadda da cewa akwai wasu abubuwa decision ɗinka ne, dole kai zaka yi. Kuma mai girma mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana, ya ce na ba su gashi yanzu suna yi, idan sun nemi shawara zan ba su shawara, idan ba su nemi shawara ba shi kenan, duk abin da ta ga yayi daidai shi, amma kar su manta da mutanen Kano. Sai zo akan wannan kadamin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ga cewa a'a, shi ba zai bi wannan APC ba a irin yarjejeniyar da aka yi. To shi kenan, sai ce to shi kenan, tunda kana yau mutanen Kano da abubuwa kaza kaza kaza, babu komai, ka je Allah Ubangiji ya sanya alheri. Duniya ta sani, ko ba haka ba? Kuma ba wani wanda yake Kano da zai yi disputing cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana gwamna ba zai iya bayar da wa jami'an tsaro oda su ba, sai su ce ba a ba su oda daga sama ba. Kowa ya testifying da wannan abubuwa da yawa. Kwana-kwanakin nan Shanono aka fara samun banditry da wasu abubuwa. Dole ne kai making decision na cewa waɗannan talakawan da kake mulka, kada ka bari shi wani abu ya fara samun su sannan kai making decision. Ya zama to cewa kana da total control as the number one and chief security of Kano State. Ya zama to cewa kai zaka ba da oda da doka, kai zaka tabbatar da cewa mutanen da suka shiga rana, suka kafa poster, suka yi tafiya, suka tsaya, suka kare maka akwatinka, ba a cutar da ko mutum ɗaya ba, because the responsibility na duk wani gwamna shine protecting life and property, shine fundamental, shine farkon right ɗinsa. So dole ya tsaya make decision.
Amma Sani Musa Danja, abinda wani zai ce kamar shine tunda kana nuna cewa abinda gwamnan Kano ya daidai ne, yanzu misali idan da kai ne Kwankwaso, za ka so yanzu misali kai ma wani da ke aiki a ƙarƙashinka a ofis ɗinka ko a masana'antarka misali, wani ya maka irin abin da Abba ya ma Kwankwaso a rayuwa misali, za ka so haka?
To alhamdulillah, kamar yadda na kawo maka misali, nace ai yau a misali idan na yadda na baka shugabanci kuma Allah ya baka wannan shugabancin, to my one priority na farko shine wannan mulkin da kake, jama'ar da kake yi wa suna amfana, suna jin daɗi, abubuwan da ya kamata kana yi. Idan har kana yi, in kai making decision, to zan iya nuna maka, ko da ma ni ba irin wannan decision nake so ba, zan iya nuna maka to wannan abin kai a karan kanka, amma tun da dai kana yin abin da shine fundamental wannan din, to babu komai, ka je Allah ya sanya maka albarka. In ni ne wannan haka zan yi.
To
saboda daman priority shine jama'ar Kano. Daga lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, mun ga an yi by election, ko harara ba a yi ba, an yi lami lafiya, unlike wancan da aka yi lokacin da ba a koma ba na su Bagwai ɗin nan da abin nan wanda aka kashe rayuka, wanda aka jikkata mutane, ko ba haka ba? Mun ga an yi hawan sallah, babu wani rikici, babu wani tashe-tashe hankali. Number one priority shine kowa ya zauna lafiya. Wallahi wallahi, wannan shine duk wani ɗan Kishin Kano zai farin ciki da wannan.
To amma yanzu abin tambaya a nan shine, yanzu misali duk da wannan ci gaban da kake cewa an samu komawar Abba APC, ga kuma wannan abin nan sabon salo na falle ɗaya ɗinnan yana ci gaba da samun karbuwa, menene yasa ne ku ɓangaren gwamna Abba falle ɗayan nan take ba ku tsoro?
Ai ba wani falle ɗaya da suke ba mu tsoro. Saboda mun yadda Allah shine malikul mulku cutar mulku. Kuma ka gane wani abu guda ɗaya. Faɗan mutum ba shi zai tabbata ba, mu da babu tabbata za mu kai gobe ko za mu kai jibi. Allah da ya bashi mulki na farko shine zai bashi. Babu wani abu da zai baka tsoro, Allah shine mai yi. Kuma Allah ya ce kun fa kun, magana ta kare. In Allah ya ce ba zai ba, shikenan. Mai girma gwamna, ni one on one mun yi magana da shi. Ina masa magana za mu yi kaza kaza tutar, ya ce kai advisor, kai haƙuri. Alƙawarukan da muka ɗauko wa mutane mu samu mu cika shine a gaban mu, ba magana wai 2027 2027. Allah subhanahu wataala shine ya san me shi zai yanke hukuncinsa.
Daga abin da ke ƙasa kake gani a comment section a shafukan sada zumunta da wurin mutanen jihar Kano, anya kuwa falle ɗaya ɗin nan ba tabbata za ta yi ba, tunda na ga mutane a comment section suna ta falle ɗaya falle ɗaya?
Wato alhamdulillah, wato abin da nake so ka gane, tun da aka kafa tarihin Kano, tun kan Kano ma a ambace ta Kano har zuwa yanzu, babu wani bawan Allah, ko kuma in ce babu wani wanda Kano ta taɓa taruwa take ta masa addu'a, malamai, almajirai, individual, ƙungiyoyi da kuɗinsu su yi yanka su yi addu'a, wannan can wasu su tafi Saudiya da kuɗinsu su yi ɗawafi, ya Allah ka dawwamar da Abba, ya Allah ka ba Abba sai ya yi takwas so takwas, ya Allah kaza kaza kaza. Duk wanda aka yi wannan addu'ar ya koma gida ya bacci, wallahi duk abin da ya faru da shi wallahi shine mafi alkhairi. Ba a taɓa wani tahaliki a Kano addu'ar da aka yi Abba ba, wallahi babu. Allah ne ya bashi.
To saboda haka falle ɗaya ɗin dai daga comment section da sauran wurin jama'a kenan ba kuna ganin akwai haske falle biyun kenan za.
Yadda aka daga comment section da comment section din zai kare, amma abin da yake on ground shine zaka zo ka gani. Shikenan, siyasa kawai ta tabbata ne akan dan an shiga APC ko kuma akan ci gaban Kano. Magana ce ta ci gaban Kano, gyara asibitoci, gyara hanyoyi, gyara makarantu, kai yara makaranta, biyan yan fansho, biyan yan gratuity, bawa ɗalibai scholarship, bawa biya wa matasa ne ko sam da dai sauransu, bawa haƙƙin ma wanda ma ya fito ya yaƙe ka, ka san ya yaƙe ka, ka ba shi haƙƙin sa saboda haƙƙin su ne. Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya san wannan gaskiya ɗaya ce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na siyasa dan hangen wani kwaɗayi ko na kuɗi ko wani abin ne, kowa ya san wannan. Kuma in ina siyasar a wancan lokacin ba zan bar Tinubu ba in bi wani. Kaf Najeriya ba wanda zai iya maka kyautar da Tinubu zai maka, babu shi wallahi. Da yawa wallahi sacrifice da wallahi ba za su iya ba. Amma akan me zan bar Abba? Saboda me dalili na? Ya aikin da ya kamata, ya yi duk abubuwan da ya kamata, ya cika alƙawarin da ya kamata, wanda ma bai ɗauka ba ya cika. Kuma sai in ce a'a ba na son sa saboda me? In Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ni me zan ce? Ya yi aikin da ba a taɓa yi ba a Kano, kuma sai yanzu in ce a'a ban bi shi ba saboda me? Me dalili na? Ta ina zan kare kaina? Oke, ni ba ci gaban Kano nake so ba, ci gaban kaina nake so ko ci gaban aljihuna? Magana ce ta Kano. An gyara Kano, Kano ta yi kyau, shi ke na falin alhamdi. Gwamnati ta mu ce ba ta mu bace, duk mai gyara Kano wallahi muna nan za mu tsaya da tsayin dukkan mu da ranmu da komai da lafiyar mu da lokacin mu, wallahi za mu bashi abin nan. Saboda burin mu shine ko muna raye ko ba ma raye, Kano ta tabbata, a samu irin Abba nan gaba in ya gama shekara 8 a sami ire-iren su zo su mulki Kano. A gane cewa shi shugabanci kwankwasawa ne, baka san waye zai abin da ya kamata ba sai ya zo ya kama. Idan ya zo ya kama ka shikenan da alheri, sai mu riƙe shi mu goya masa baya samu ya tabbata. Amma yanzu da Abba yake wannan aikin, wa ka san za a kama maka? Me ya ne cewa zai zo ya kwatanta rabin rabin ma da Abba zai yi? Babu. Tunda baka da shi sai ka ɗora wanda Allah ya baka, sai ka taimake shi domin a gyara Kano, Kano ta ci gaba. In ya gama 8, wanda Allah ya kawo kuma sai muke fatan Allah ya kawo mana irin.
Amma misali ba Kwankwaso bane bai kawo Abban, me zai hana mutanen Kano su saurari Kwankwason su ji wanda zai kawo tunda Abban ya tafi APC?
Yadda Kwankwaso ya kawo Abba, haka Kwankwaso ya kawo Ganduje. Amma kuma Ganduje ya yi abin da Abba ya yi, to shine.
Sani Musa Danja, mashawarci na musamman, mashawarci ga gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai.
Ni ne da godiya, ni ne da
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.